Mai kallon gidan talabijin ɗin Unity TV, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa da kai a daidai wannan lokaci a cikin shirin namu na jaridunmu a yau. Shiri da ke zuwa daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin ɗin Unity TV. Kamar kullum, shirin yana yin dubi ne daga cikin wato wasu daga cikin kanun labarai na jaridunmu na cikin gida da ke wallafawa a kowace rana. Mai kallonmu, idan ka shirya, bar mu yayi kallabin shirin a yau da jaridar Daily Trust. Ni ne naka Bashir Musa. A yau jaridar Daily Trust ta wallafa wannan babban labari nata da ke cewa wato a halin yanzu likita ɗaya ne ke duba marasa lafiya 500 a Najeriya. Wannan ya biyo bayan sakamakon wato ƙarancin likitoci da muke da su a yanzu. A inda jaridar ta sake rawaito wato ƙungiyar likitoci ta Najeriya wato NMA ke cewa wato ƙungiyar likitoci na NMA ta ce ƙasa da likitoci wato 30,000 ne ke gudanar da ayyukansu a Najeriya. Kamar yadda na ce, wannan ita ce babban labari da ita jaridar Daily Trust a yau ta wallafa, kuma za ka ga wannan labari ne a shafi na 4 na ita jaridar wato a Daily Trust. Ga wannan labari na cewa kwana 63 kenan baya wato aka sace DPO a jihar Kaduna yana cikin gudanar da aikinsa, kuma kawo yanzu babu labari, shiru kake ji. Wannan labari na shafi na 5 a cikin ita jaridar wato a Daily Trust. Har wa yau a cikin jaridar Daily Trust a fannin siyasa, Farfesa Alkali ya bayyana dalilan da ya sa haɗin gwiwa tsakanin Kwankwaso da Peter Obi ya taɓarɓare. Idan ka duba shafi na 32 na jaridar Daily Trust za ka ga ƙarin haske. Labari na ƙarshe da za mu duba a cikin jaridar Daily Trust a yau na cewa an kasa magance rikicin fannin sufurin jiragen sama duk da dala miliyan 256 da aka sakarwa wato kamfanonin ƙasashen waje. Wannan labari na shafi na 25 na ita jaridar wato a Daily Trust. Lura da har yanzu yadda ake ci gaba da samun wato a rashin daidaito a fannin sufurin jiragen sama, inda aka saka waɗannan kuɗaɗe ko kuma ce aka yi amfani a gwamnatin tarayya ta yadda a kashe waɗannan kuɗaɗe domin ganin cewa an kawo wato a ƙarshen a matsaloli da suka addabi wannan fanni na sufurin jiragen sama, amma kuma kawo yanzu kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. A daidai wannan lokaci kuma za mu ɗauki jarida na gaba a cikin shirin namu, wanda ita ce wato a jaridar Vanguard. Jaridar Vanguard a yau ta wallafa wannan babban labari nata a fannin wato a siyasa ne dangane da rikicin cikin gida na jam'iyyar PDP. Atiku na cikin matsi yayin da rikicin Ayu da kuma gwamna Wike ke ƙara yin zurfi. A wannan labari na shafi na 5 na ita jaridar wato Vanguard. Lura da cewa sakamakon zaman da Atiku ya yi da wato a gwamna Wike na jihar Rivers a birnin London, akwai wasu sharuɗa da dama da shi gwamnan ya gindaya wa Atiku idan yana son ya mara masa baya a zaɓen 2023, wanda kuma ake ganin cewa waɗannan sharuɗan zai yi matuƙar wahala wato a cika su, wanda kuma a ɗaya daga ciki shine wato cewa sai an tsige shi shugaban jam'iyyar na ƙasa Iyorchia Ayu. Wannan yana ɗaya daga cikin matsatsin da Atiku ke fama ko kuma ke ciki a yanzu a cikin turka-turka ko kuma rikicin cikin gida na ita jam'iyyar wato a PDP. Idan ka duba shafi na 5 na jaridar Vanguard za ka ga cikakken bayani. Idan muka duba wannan labari har yanzu a fagen siyasa a cikin jaridar Vanguard da ta rawaito, labarin na cewa Obasanjo ya ce Najeriya ce a gabansa, ba wai wani ɗan takara a zaɓen 2023 ba. Idan ka duba shafi na 4 na ita jaridar wato Vanguard za ka ga ƙarin haske. Har yanzu dai a cikin jaridar Vanguard a fannin siyasa, jam'iyyar NNPP ta ce zaɓen shugaban ƙasa na 2023 mai zuwa ba abin da za a ce a miƙa wa wata yanki ba ne. A wannan labari na shafi na 8 na ita jaridar Vanguard, idan ka duba za ka ga ƙarin haske dangane da wannan kalamai da ita jam'iyyar NNPP ta yi. Sai labari na ƙarshe da za mu ɗauka a cikin wato jaridar wato Vanguard, labari ne a fannin ilimi, inda ƙungiyoyin iyaye da na wato ɗalibai na ƙasa NANS kenan suka yi kira ga ƙungiyar ASUU da ta janye yajin aikin da take yi muddin tana yi ne domin ci gaban ɗalibai.
A wannan labari na shafi na 8 na ita jaridar Vanguard. Kamar yadda muka waye gari a yau Litinin ɗin nan, mun samu rahotanni ko kuma labari da ɗimi-ɗimi da ke cewa ita ƙungiyar ASUU ta ƙara tsawaita yajin aikin da take yi. Mai kallon mu, a nan ne muka kawo ƙarshen duba ita jaridar Vanguard, sai dai kuma za mu ɗauki ita jaridar wato a Leadership. Jaridar Leadership a yau ta wallafa wannan babban labari nata har wa yau a fannin siyasa ne, kuma dangane da abin da ya shafi rikicin cikin gida ne na ita jam'iyyar PDP. Kawunan shugabannin jam'iyyar PDP na jihohi ya rarrabu kan buƙatar tsige shi shugaban jam'iyyar na ƙasa Iyorchia Ayu da kuma wa'adi ɗaya ga shi Atiku. Wannan labari ita ce a babban labarin da ita jaridar Leadership ta wallafa a yau, kuma za ku ga labarin ne a shafi na 4 na ita jaridar wato a Leadership. Kuma waɗannan suna cikin wato sharuɗoɗi da shi a gwamna Wike ya gindaya wa Atiku Abubakar idan yana buƙatar goyon bayansa a zaɓen shugaban ƙasa na 2023 mai zuwa. Ga wannan labari har wa yau, duk da dai cewa mun ambato wato makamancinsa a cikin jaridun da muka duba na gaba, amma labari ne da kusan dukkanin jaridun cikin gida a yau sun wallafa wannan labari, inda Obasanjo ke cewa ba shi da wani ɗan takara na musamman a zaɓen shugaban ƙasa na 2023. Za ku ga wannan labari a cikin shafi na 7 na ita jaridar Leadership. Idan muka duba wato muka sake duba ita jaridar Leadership a yau dangane da batun wato a kuɗin da Abacha ya sata, ƙungiyar Serap ta buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya wallafa yarjejeniyar da Najeriya ta yi da gwamnatin ƙasar Amurka dangane da abin da ya shafi maidowa Najeriya waɗannan kuɗaɗe da za a dawo da su. Idan kuka duba shafi na 6 za ku ga ƙarin haske, wanda mun san akwai yarjejeniya da ita gwamnatin ƙasar Amurka ta gindaya wa Najeriya, wanda sai ta amince da su ne kafin nan a dawo da waɗannan kuɗaɗe. Saboda haka ita ƙungiyar Serap ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta wallafa waɗannan yarjejeniya dukkanin al'ummar Najeriya su gani domin su zamanto shaida. Labari na ƙarshe da za mu duba cikin jaridar Vanguard a yau na cewa batu ne da ya shafi wato batun satan ɗanyen mai a Najeriya, inda ma'aikatan sashen suke shirin yin zanga-zanga. A wannan labari na shafi na 7 na ita jaridar wato a Leadership. A daidai wannan lokaci kuma za mu ɗauki jaridar mu na ƙarshe a cikin shirin, wanda kuma ita ce jaridar Daily Sun. Jaridar Daily Sun a yau ta wallafa wannan labari dangane da abin da ya shafi wato labari ne na siyasa, inda take cewa rikici ya kunno kai cikin tawagar kamfen na Tinubu, wato ɗan takarar shugaban ƙasa kenan a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, a yayin da ɓangaren shi shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Adamu suke zargin an mai da su saniyar ware. Jam'iyyar APC su ma abin ya fara kunno kai kenan a cikinta. A idan kuka duba shafi na 6 na ita jaridar Daily Sun za ku ga ƙarin haske, kuma wannan ita ce babban labarin da ita jaridar Daily Sun ta wallafa a yau dangane da ƙorafi ko kuma zarge-zarge da ɓangaren Abdullahi Adamu shugaban jam'iyyar APC ke yi wa shi wato a ɗan takarar shugaban ƙasan Bola Ahmed Tinubu na cewa an mai da su fa saniyar ware, ana kafa kwamiti-kwamiti na kamfen amma kuma ba a tuntuɓar su. Ku duba shafi na 6 na ita jaridar Daily Sun za ku ga ƙarin haske. Ba mu ƙara duba wannan labari a fannin siyasa da ke cewa Atiku da Ayu da sauransu sun isa jihar Kano domin tarbar wato Shekarau zuwa cikin jam'iyyar PDP. A wannan labari na shafi na 29, wanda kwanakin ba cikin shirin mun karanto muku yadda ake samun wato takun tsaka tsakanin shi Shekarau da kuma wato Kwankwaso a cikin jam'iyyar NNPP, wanda hakan ya kai ga ficewar Shekarau daga ita jam'iyyar wato NNPP, kuma bai ma yi wasu watanni masu yawa a cikin jam'iyyar ba, gashi kuma ya fice ya sake dawowa cikin ita jam'iyyar wato a PDP. Idan kuka duba shafi na 29 na ita jaridar wato Daily Sun za ku ga ƙarin haske. A bari mu sake duba wannan labari a cikin ita jaridar wato a Daily Sun. Wannan labari na gaba na cewa mutane da dama sun rasa wato gidajensu sanadiyar ambaliyar ruwa da ya faru ko kuma da ya auku a wato Makurdi a nan jihar wato Benue kenan. Wannan labari na shafi na 26, za ku ga wato irin a Ta'adi ko kuma irin wato asarar dukiyoyi da al'ummar yankin Makodi suka yi a sanadiyar wato ambaliyar ruwa. Labari na ƙarshe da za mu duba a cikin jaridar Daily Sun kuma a cikin shirin namu na wato jaridunmu a yau, wato labarin na cewa Obasanjo ya gana da tsohon shugaban mulkin soji a Ibrahim Badamasi Babangida da wato Abdulsalami Abubakar, inda ya faɗa musu cewa ba shi da wani ɗan takarar shugaban ƙasa na musamman a zaɓen 2023 mai zuwa. Wannan labari na shafi na 6 na ita jaridar wato a Daily Sun. Masu ko kuma ce mai kallon shirin jaridunmu a yau a gidan talabijin na Unity TV, da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da shirin. Kamar kullum, ni ne naku Bashir Musa, kuma da fatan za ku sake kasancewa da mu a gobe a daidai wannan lokaci da za mu sake kawo muku sabon shirin namu na jaridunmu a yau. A madadin ɗaukacin ma'aikata na sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin ɗin Unity TV, musamman waɗanda suka tabbatar da cewa shirin ya kammalu. Ni Bashir Musa da na gabatar da shirin ke muku fatan alkhairi. Ku ci gaba da kasancewa da jin daɗin ku tare da shirye-shirye da tashar Unity TV ke gabatar muku da su.